Da babbar baƙuwanmu Maryam Hannami. To, menene ke naki personal experience in kin san wasu suna ganin dan suna baki kuɗin su kamar suna owning ɗin rayuwanki ko?
Customers na da problems also. Especially wanda ya tura maka kuɗi. Inna
Kuma baka tura mishi kaya ba. So ina so in tambaye ki, yaya kike ganin sana'an ku a nan, musamman a Abuja, kasuwancin yake?
Ni I don't believe in saturated market. Kowa rabon shi yake ci. Lokacin da na fara, my friends were not supportive gaskiya. Ni one time akwai wanda ta ce min, "Gaskiya I can't wear this, is cheap." It was so bad that sai ya zo ya zama mutanen da ban sani ba suke siyan kaya. That ko you don't have to patronize me to support me. One thing they don't understand kenan, repost my work.
Wani saboda kai reposting, kai ka saka, Allah zai gani ya ce, "Oh, bari in yi DM, bari in sai kaya."
And Za ka iya fita ka je wani restaurant mai
Za ka yi hoto, za ka gama, za ka saka.
Kusan 50,000 a sitting ɗaya. But friend ɗinka tana yin shinkafa da kaza a gida da salad. dubu uku, 4,000, you will never buy.
Ba ki iya.
Ana kira na gobe sallah a ce, "Hanami, dan Allah Hanami, ina son riga." This is the person da lokacin da na yi dropping Eid collection ba za ta yi liking ba. "Hanami, dan Allah da Annabi da ina yi. A ƙawata ce, zan kashe kaina."
Gani nan zan zo Abuja, ba ni da kaya. Haɗo min kaya, zan zo ɗauka gobe.
But kin ga with you, send me available items. Specific abu za ta ce miki tana so. So za ki iya haƙuri gobe da safe in duba? Sai ta ce okay. 7 o'clock sai ta message, "Kin duba?"
To 7 o'clock an buɗe shaguna.
6:30 kike zuwa shop.
Kaman magic.
A wannan ya fi magic.
To kin
Mutanen da da ba sa siyan kayan ki ba, because yanzu a Hadiza Gabon ta saka kayan Hannami.
Wato ma ki gani kayan da ta saka, kayan da Hadiza ta saka.
Shi nake so. Amma da kafin ki zama ki kawo
To ya za mu yi? Za ki fara biya ne saboda.